Ni dai gaskiya abin da Talle yake min a cikin gidan nan ya fara isa ta wallahi.
Na'am.
Eh.
In ban aure ta ba zan iya kashe kaina.
Kuma za su yi maka muhalli da ya dace da kai.
In na kashe kaina?
Eh.
To in sai kafin kashe kaina sai in kashe wanda na ga ba zan iya samun biyan buƙata ba, sai kuma in burma wa kaina wuka in mutu.
Wannan.
A'a, ni zan kashe kaina ne.
Yanzu zan shigo na gan shi a bakin gate.
Nan gidan?
Nan gidan mana.
Tun da na zo na a nan gurin magana ma ki mun magana kin kasa.
To ai abin da na duba na gani shi yanzu wanda za ta aura din ai ba su dace da shi da ita ba.
Me yasa?
Kar su riƙa haifar ƴaƴaye wadanni.
To gajarta ai halitta ce daga Allah. Talle, kai ma baka ga yadda Allah ya halicce ka ba?
Ko ni yanzu da ya yarda da ni din kuma dan ni ne duk kuka shigo gidan. In aka ce akwai mace a nan gidan daidai da in aure ta, ba zan neme ta ba.
Na gode.
Wannan birkitaccen bakon gidan namu ne gaba ɗaya ne shine damuwa ta wallahi.
To yanzu haka za ku dinga gani kawai ku ci gaba da zama da shi haka a gidan nan?
Cewa ne me yake haɗa ka da ƴar uwarka ne kuke ɗan yawan samun saɓani ne?
Wani abu ta ce miki na yi?
In tazara ta yawa za a samu matsala.
Ku lallashe ni. An gama abinci?
Yana nan an gama.
To ta yi ki ɗaukan mu.
Kamar ya in tashi.
Shirya mana ɗan magajiya.
A'a. Me haka?
Ya haƙuri.